Allah ibadallahi, Allah Allah ibadallahi, Allah
Allah Allah ibadallahi.
Allah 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 ibadallahi, Allah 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 ibadallahi, Allah Allah ibadallahi, Allah
Allah Allah ibadallahi.
Allah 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 ibadallah Allah. Wal kibru imma bi ulumi aw nasab aw zumar aw fi taa'ati nashab. Allah
Allah Allah
ha ibadallahi, Allah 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 ibadallah Allah. Masiyatun turisu zil khairu wa ta'atu turisu kibran sharru. Allah
Allah Allah
ha ibadallahi, Allah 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 ibadallah Allah. Falasta takhlusu min al-afati illa bi shaykhi arif tuwati. Allah
Allah Allah ibadallahi. Allah Allah ibadallahi.
Allah. Faltumsika بصام المشايخ إذا أردت نيل عز الشامخ. الله
Allah Allah
عباد الله, الله الله الله
ibadallahi.
الله. خير شيوخ الدار بالإطلاق إمامنا تجاني ذو الأخلاق. الله
Allah Allah
عباد الله, الله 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 عباد الله. رضي الله تعالى عنه وأرضاه وعن النبي آمين. الحمد لله. نعم.
والكبر.
Maulana Shehu Alhaji Ibrahim Yas radiyallahu ta'ala anhu yana daga cikin nasihu da yake mana, yana ce mana wal kibru. Bayan ya karanto mana abubuwa da yake cuta ne na zuciya, wanda yake daga ciki ya kamata mutum ya kiyaye, saboda ta fara kawo mana afatul qulub, yana ce mana lin nafsi aibun, ka sani rai tana da aibi, tana da cutanta. Lirruhi ya ce lil fuadi aibun, kuma ka sani fuadi zuciyanka ma tana da aibi, tana da cutanta. Sannan lirruhi aibun, sannan ruhinka ma tana da aibi, tana da nata cutan. Laisa fihi raibun, babu kwankwanto a ciki. She zo ya jeranto muna inda zaka gane kan cewa wanga abubuwa duka da ya fada, akwai abin da yake cututtuka ne wanda yake likita na waje ba zai iya warkar da kai daga wannan cututtuka ba, sai likita wanda yake arifin billah, masanin Allah, sufi wanda ya kare a cikin Ubangiji subhanahu wata'ala, wanda ya fawwala al'amarinsa duka zuwa ga Ubangiji, wanda ya karatun shari'a da tarika da hakika, yake da iliminsa, ya tadantu da akhlaq na Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine wanda zai iya ya taimaka maka ya raba ka da wanga cututtuka na zuciyanka. Daga ciki shi Maulam ya ce mana ga wasu siffofi kamar guda biyar wanda yake in mutum ya tara waɗannan siffofin nan, idan bai duba kanshi da kyau ba, zai ja shi zuwa ga mai sabon Allah, zuwa ga mai fadawa cikin azaban Allah. Daga cikin waɗannan ya ce me yana da kyau ka ajiye kanka kasa, ka zama mai ladabi, ka bar girman kai. Shi ya lissafa mana, ya ce kaga ilimi, kaga wadata, al-ilm wal gina wa hizbu wa hizbun. Yace kawo ga guda ukun ga, ya ce sun zo da harafi na kasa, bi ma'ana duk wanda Allah ya ba, in dai abin ta shige shi na ƙwarai na sosai, to kan dama ka same shi ne da kaskantar da kai da aje kanshi kasa. Ilimi ko arziki, wadata ko kome ko yabanya. Sannan na biyu kuma ka duba aljahlu wal fakru wa jadbun Wayan ga kuma guda ukun ga su ma duk wanda Allah ya hada shi da irin wannan, shi ma ka ga shi da'iman yana mai girman kai. Guda guda za ka same su, Allah ya raba su da wa'inga, domin ka gan su asalin su sun zo da wasulla na sama. Duba alfakuru, alfakur fawo ya doki wasalin sama, aljahlu ya doki wasalin sama, sannan jadbu ma'ana fari shi ma ya doki wasalin sama. To su ma wayan ga duka shi maulama ce kan wanga guda biyun ga kwatanci guda biyun ga ne maka, ya ce fa zi isharatun iza aqalta. Wannan akwai abin kawatarwa a ciki sosai in ka lura, ka lura da shi, ishara ne. Ra'ikatun faltadri ma ulhimta, ka duba da kyau, akwai abin ganuwa a ciki, amma ka yi dubi na basira ta yadda za ka fahimci wa'in abubuwa da muke lissafa maka. Daga wannan baiti da za mu tashi, shi ce min la tatakabbar ya akhi la tasuda. Yace ya kai dan wana musulmi, ya kai dan wana muridi, la tatakabbar, kada ka yi girman kai, domin girman kai rawanin siya, girman kai rawanin siya. Kada ka yi girman kai. Wala tahsuda, kuma kada ka yi hasada. Shekaran jiya mun doko dalili a ayoyi da hadisai akan wannan aya, don shi ba za mu koma ba. Kuma wala tura'i, kada ka yi aiki don mutane su gani su yabe ka. Yi abu, duk abin da za ka yi shi saboda mai, saboda Allah, domin Allah shine mai sakawa. Duk abin za ka yi, bal ilaha ilaha kaksuda, duk abin za ka yi ka nufaci Ubangiji a cikin duk abin za ka yi, kawai kamar kowa. Shine daga inda za mu tashi ce na'am.
والكبر.
Ya ce ka gan abin da ke jan mutum zuwa ga girman kai, siffofi ne guda biyar. Mu kasa kunni mu ji da kyau. Na'am.
إما بعلوم.
Imma bi ulumin, imma ilimi Allah ya baka cikin sarrakinka kafi dukkan su ilimi. Imma ilimi Allah ya baka cikin yawanka, Allah ya yi maka baiwa kafi su ilimi, ko kana gaban su a wurin ilimi ko a wurin karatu. To in baka duba kanka da kyau ba, ilimin ga da kai kake takama da shi ya sa ka zama mai girman kai, ya ja ka zuwa girman kai, ka gan kamar kafi kowa a cikin su.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Bismillah malam. Afara. To, bismillah. To. Malam barka da zan kare malam. Alhamdulillah. Na'am. Yace kaga ilimi, in Allah ya bawa baiwa na ilimi, idan bai duba kanshi da kyau ba, wannan ilimi da yake da shi zai ja shi zuwa ga mai girman kai. Shi ce mu duba shaidan mana. Mu duba shaidan irin wannan nawa ya kai shi zuwa ga mai girman kai. Har Allah ya ce mai usjudu li adama, sai dukkan su mala'iku suka sujada, amma shi mai sheki fasajadu illa iblisa aba wastakbara, sai ya girman kai, wa kana min kafirin. Na'am, don shi na farko in Allah ya baka ilimi, yi ƙoƙari ka ajiye kan kasa, domin ilimi ta siffantu da mai ladabi. Saboda shi Maulana Gaus Alhaji Ibrahim Yas, mawallafin wannan littafi, yake ce mana, ya ce shi fa daga cikin nasiyu da yake, ya ce me, ya ce la yu'jibuni ilma alimin bal adabuhu. Yace ilimin wani malami ni bai kayatar da ni, bai ban shawa, bai burge ni, amma ladabin wannan malami shi ke burge ni. In na gan gashi nan ya tara ilimin gwargwado, shi kuma na gan yana da ladabi, to ya fi burge ni bisa mai ilimin da ke ganin kanshi ya isa. Allah saka mai da alkhairi. Na'am.
أو نسب.
Au nasabin, ko dangantaka, ko dangantakan gidanku, ka fito gida ne na asali, gidanku na gida na hakimai ko hakimai, gida ne na shugaban kasa, gida ne na mayor, ko gida na wani babban limami, ko gida na wani babban mutum, ko gida na wani babban attajiri. Ka yi hankali kada ka ban nasaban gidanku ya ja ka zuwa girman kai. In baka duba kanka da kyau ba, nasaban gidanku ya ja ka zuwa girman kai. Ka dinga cewa kai mu gidanmu fa mu yan kaza ne.
To ka duba kanka da kyau. Ilimi da nasaba, in Allah ya baka ilimi ka duba kanka da kyau. In Allah ya baka nasaba, ka fito gida ne, gida na asali, duba kanka da kyau, ka ji kanka kasa. Fala ya'man makran lahi illa alqawmul khasirun. Na'am.
أو زمر.
Aw zumarin, ko taron jama'a Allah ya maka baiwa, sai abin da ka fada ake aiki da shi. To ka duba kanka da kyau. Kada ka bar wanga baiwa da Allah ya maka, sai abin da ka fada ke aiki da shi ya ja ka ya kai wasu ba duba kanka da kyau, zai ja ka zuwa girman ka, shega ka fi kowa. Wani abu kadan shega ya ja ka zuwa ga mai girman ka, shegan ka fara ganin kanka ciki, shegan lokacin Allah ya fara kama ka ciki. Allah raba mu da haka. Shi ma zumarin mutum ya duba kanshi da kyau, kowane ne. Na'am.
أو فعل طاعة يشد.
Aw fi'li ta'atin, ko wani baiwa Allah ya maka, Allah ya baka iko, kana ka tashi tun daga 18 ko a ɗauke 20 na dare, kana ka saya ka raya dare har gari ya waye, har alfijiri ta fudo, kana sai ba kai kwana ba, kuma alfijiri ya fudo ko ka doki azumi ka ci gaba da shi. Ka duba kanka da kyau, kada ibadar da Allah ya baka iko kana yin nan ya bar ka ganka ba kafi kowa, har ka fito za a gaida kai ba shi ka sa lokaci don mutum duka kasa ya gaida kai, dole ya ladabi. Har wani ya gaida kai ma kana kamar a bai sai ya gaida kai ba, shi wane ne kai da karaya dare kana zikiri? A babu shi. Me yasa ake raya dare? Me yasa ake zikiri? Ka ji abin da Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa min al-layl fatahajjat bihi nafilatan yatami laka asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Amma kai kana raya dare saboda neman yardan Ubangiji. So sai ce kai ka me kai kwaikwayo da shugabanka, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bai kwana dare, ya kasance in dare yana tashi rayi dare, har ya kai wani lokacin na Aisha zo ta iske manzon Allah yana rayi dare, yana nafiloli har kafan shiga ta kumbura. Ta ce ya Rasulullah, lima tasnau hadha ya Rasulullah, lima tasnau hadha ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa kad ghafara Allah laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Annabi na sauraron ta kawai sai cire kai kalle ta, ya Aisha, afala akuna abdan shakuran? Haka nan ne Allah ya min dukkan wani baiwa, ya min dukkan wani garkuwa, amma shin ba zan zama bawa mai godiya ba? Ai ya kamata ni ma zama bawa mai godiya. Ashe lokacin da Allah ya bawa ni'ima, me ya kamata yi? Ya dinga tashi yana gode wa Allah. Shine Malam Imam Busiri ke cewa wa shadda min sagabin ahsha'ahu wa tawa tahta lijarati kashan mutraf al-adami, har ya kai wa rawadatul jibalu shummun min zahabin an nafsihi faraha ayyama shamami. Dutsen Uhud ta nemi ta zama zinariya wa manzo Allah, tana ka ko manzo Allah, a ko la Allah yunwa ke jin manzo Allah ne, saboda yayi nafiloli har kafar ta kumbura, ya daure cikinsa, ya hana kansa da abinci. Amma mai manzon Allah ya mata a lokacin da ta nuface shi da wannan, shi manzon Allah fa'araha ayyama shamam, sai mata halaran hadarin kaza. Jamalun ma yaushe manzon Allah yake haka. Don shi kada kai ma bawa ka saya kana gani kamar a Allah maka baiwa, kana ka tashi ka raye dare har gari ya waye, shi ka saman kafi kowa. In ka fito shikenan ka shiga wani halara, ka kai halaran malakutu ko nasutiya. In kana kallo kowa, kana kallo wani bai kai ba sai ka ba, a'a wallahi wani mai kwanan ya fi ka. In ji annabin mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce nawmun alimun afdalu min ibadatil jahil. Yace kwanan malami ya fi ibadan jahili, ma'ana ya fi jahili sai yana ibada. Malami ya kwanta yana kwara yana dishari, in ji manzon Allah, wai ya fi jahili ya saya yana bautan Allah, yana yi bai san farilla a ciki ba, bai san sulla a ciki ba, bai san ba'di a ciki ba. Allah ya samu da don shi kada ka kan kanka da irin wannan ni'ima ko baiwa da Allah ya maka, ka dinga ganin ba kai kowa ba kai komai ba, ka samu yaddan Allah, ka samu raman Allah, kawai abin da ake fata kenan. Na'am, aw fil tuatin nashab, ko arziki da Allah ya baka, dukiya. Yau ka duba wanga abin da Shehu ya siffanta duka, ya lissafa mun duka, shi ke jan mutum zuwa girman kai.
Daga cikin afatul qulub da ya kai ce mana lin nafsi aibun, lil fuadi aibun, lil ruhi aibun, to shine filu ta'atin da shab. She ka zo don Allah ya maka baiwa, ya baka iko kana kai zikiri, shikenan yanzu kaga kamar a yanzu fa ba wanda ya kai masayina. Ciwon fu'ad ta fara kama ka kenan. Sannan ciwon ruhi kuma, lokacin da ka gan yanzu ka yi zikirin, ka yi nisa la Allah, Allah ya fara maka wani alama, yana gwada maka wani misali kana wani mafarkayya, mafarkayyan alkhairi ne, shi ne kayan yanzu a ya kamata ko mai kafari abin ya zama haka nan ne. Kai ka doke shi, kai yanzu fa kai ka kawar kutubaniya. A fatan ruh kenan. Bar ganin wannan, ka duba annabi, Allah ya mai dukkan wannan garkuwa. Ka duba Maulana Shehu Alhaji Ibrahim ya sallallahu ta'ala nu, Allah ya mai dukkan irin wannan baiwan, amma yana ce mana bi sawmi wa hajji lam asik fal wasaiku bi fadli karimin yawma tubla al haqaiqu. Shi ce usallim tisalan azkurullaha taliyan. Yace da hajji na da sallah na ban taba amincewa kan cewa ni na shiga aljanna ba, saboda har yanzu ina neman raman Allah da falalansa da yaddansa. Ban taba amincewa ba, saboda samun fallan Allah, samun yaddan Allah, bi fadli karimin yawma tublal haqaiqu fal wasaiqu bi fadli karimi. Amincewa kamar ka samu raman Allah ne kamar duniya akan musulunci, akan imani, akan wannan hanya. Alhamdulillah, shine abin da zaka gode wa Allah akai. Domin kowa ko mai kake ana son a duba bil khawatim, ƙarshe ake duba. Kai kyau, to Allah sa ƙarshen mu ta yi kyau. Don shi wanda Allah ya ba kuɗi, shi ma na so ya duba kanshi da kyau. Yau zamani ya kai mu ƴaƴa mu ke duban iyayenmu. Kada ka bar wannan baiwa da Allah ya maka ya sa kala gar ka ba kallon ba kowa suke ba, ya bar kala ba kallon ba kowa yake ba. Ko Allah ya baka wani baiwa da ilimi, in ka fada abu shi maka ce kai abin da ka fada ga gaskiya, shi ka fara ganin kamar a kai ma ka isa. Bai duk abin da babanka zai faɗi ko da aka ba haka ba ne, a'a. Ko da kai ke ciyar da iyaye, ƙoƙari ka aje kan kasa biyayyen da ya kamata da Allah ya sharanta maka, kai musu wannan biyayya, zaka samu hasken rayuwanka, ka ci gaba kuma cikin abin da Allah ke so. Na'am.
Ma'asiyatun.
Ma'siyatun turisu zillan khairun wa ta'atu turisu kibran sharrun. Maulana ga wasu Alhaji Ibrahim Yas ya ce barin ji hankalin zuwa ga wani magana. Akwai wani sabon Allah
Turisu zillan.
wanda yake yana gadar da mutum kaskanci. To wannan sabon Allah khairun shine mafi alkhairi daga bin Allah da ke gadar da mutum girman kai. Radiyallahu ta'ala nu. Sabon Allah da mutum zai yi, wani sabon Allah da zai yi, da mutum zai yi, ya gadar da mai shi kaskantar da kanshi kasa, ya fi biyayyen da mutum zai yi ko bautan Allah da za ka yi ya gadar da kai girman kai. Shi Maulana ya ba mu wani kissa kadan game da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, a lokacin da Allah ya umarce da ya gina wannan jirgin ruwan nan, bayan ya gina ya kare, ya kira jama'ansa duka wanda suka yi imani da shi su shigo cikin wannan jirgin. Sai ya kira dansa mai suna Kan'an ko? Ya ce Kan'an zo ka shiga. Shi ya ce a ni fa sa'awi ila jabalin ya'sumuni min alma. Ni wannan dusi zan hau kai, ya kiyaye ni daga wannan azaban Allah za ta zo, ma'ana wannan ruwa za ta ambaliyan za ta zo. Shi annabi ya ce mai a la asma al-yawm min amrillah illa man rahim wa hala bainahum al-mawju fa kana min al-mughakin. Shi Allah ya ce ma ruwa da sama da kasa duka ku zubo da ruwanku. Wakila ya ardu bil ima aki wa ya sama aqli wa ghidal ma wa qudiya al-amru wastawat al-judi wa qila budan lil qawmi zalimin. A lokacin da ruwa ke fitowa, ma'ana ake hadari a sama, kasa kuma na bugo da ruwanta. Shi annabi ya gani haka ya ce eh ya rabbi inna ibni min ali wa inna wa'adaka al-haqqu wa anta ahkamul hakimin. Ya Ubangiji, ga dana fa, ya Allah, ina roƙa yana cikin iyalina, ya Allah. Ya Allah, na san lamarinka, alkawalinka bai faɗuwa. Wa inna wa'adaka alhaqqu, alkawalinka gaskiya ne.
She mai Allah ya ce da Annabi Nuhu, qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm inni a'izuka an takuna min al-jahilin. Yana jin Allah na fada ki ba sai ce rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm ko wa illa taghfir li wa tarhamni akun min al-khasirin. Sadakallahu alazim. Allah ya ce bai ya kai Annabi Nuhu, ai wannan dana Kan'an, wannan dana ke kirari naka ne, ba danka ba ne. Me yasa ya zo ba danka ba ne? Domin kada amala gairu salihun, hakikan ya aikata wani aikin alkhairi, bi ma'ana bai yi irin aikin ka ba. Ashe kyawun da ya gaji uban ko yayi aiki irin na ubansa, bai irin aikin ka ba. Saboda shi kai Nuhu, Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, kada ka yi min tambaya ko ka dinga tambaya abin da kai baka da ilimin sa. Amma ni Ubangiji fa inni a izuka, ina maka wazi ne takuna bil jahili, kada ka zama cikin jahilai. Yana jin wannan kalma a bakin Ubangiji, a harshe na kudura ko a murya na kudura, shikenan shi Annabi shi fari kasa. Rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm. Ya Allah, ina neman sani ka sare ni, kada in dinga ko da kada in yi tambayan abin da ba ni da ilimin sa. Amma Allah ka yi min gafara, wa illa takfirli wa tarhamni akum minal khasirin. Idan baka yi min gafara ka yafe min ba, ka yi min jin kai, ka lube da raman ka ba, ai zan zama cikin masu asara. To wannan ku duba, laifi ne Annabi Nuhu yayi. Annabin Allah ne, misali ko annabawa ko masumun ne, Allah riga ya kiyaye su. Amma ka duba abin da Annabi Nuhu yayi, ya ce kwatanta abin da Annabi Nuhu yana yin wannan, shi komo kuma zuwa ga Allah, ya zo yana neman gafaran Allah, bai gan kanshi kamar shi annabi ba ne. Amma mu duba shekarun da yana kiran bayi, ya shekara 50,000. Wannan kawai matsayi ne da Allah ya mai, wani daraja ne da Allah ya mai a cikin ma annabawan. So shi aka jeranta sunansa a cikin ulul azmi. Allah na kidaya mana su a cikin suratu, ya sunanti Azab ne ko a suratu kama sura ya shige wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim Musa wa Isa ibn Maryama. Azab ne.
Azab.
Shukran. Wa iz akhadna min nabiyina misakahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum misaqan galiza. Ka gani, so shi aka sa sunan shi a cikin mai ulul azmi, yana cikin manyan manyan annabawa. Amma ka duba bai gan kanshi, shi komo ya zo ya nemi gafara. To inji Maulana Shehu na Alhaji Ibrahim Yas radiyallahu, ya ce kaga irin wannan bai kalli girman shin ba, bai kalli irin matsayi da Allah mai ba. To ya ce kaga wannan sabon Allah shine mafi alkhairi daga bin Allah mutum na ganin kanshi. Radiyallahu ta'ala no. To wannan she mu doko domin mun gane kan cewa wannan maganganun tana da nauyi, amma saboda lokaci ba so mu ja shi domin mutane an riga an gaji, ko ga Shehu mu ya zamna shi ma mun san harkokin yau da kullum ba bai karewa. To Allah kawa musu baki ɗaya. Karshe a cikin wannan bayanin wannan aya, wannan baiti, she manzo Allah sallallahu alaihi yana ce muna, ko Maulana Shehu na Raji yana kafa dalili da cewa inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah subhanahu wataala baya duba zuwa ga jikinka ko zuwa ga suranka, yana duba zuwa ga aikinka ne da abin da ke aika, ma'ana zuciyanka, aikinka da zuciyanka shi Allah subhanahu wataala ke duba, kai yake saka maka. To Allah sa mu dinga yin aikin mu saboda Allah, kuma Allah wanke mu zukatan mu. Karshen magana da za mu aje baiti ma kai wannan shekara, shi Maulana ya ce me? Falasta takhlusu min al-afati illa bi shaykhin arifin tuwati. Yace kayan musibin ga duka da na jera maka, wannan afatul qulub da na jeranta maka, wannan siffofi tabi'u munanan tabi'u da na jeranta maka, ce ka kiya kanka da shi, ba za ka iya sarki kanka daga wannan musibun ba. Na sai ce mai falasta
فلست تخلص.
Ba ka zamo kana mai sarkaka, na'am, Daga wanga munanan tabi'u ba, munanan wanga tabi'un ba, halayen ba, na'am.
من الآفات. إلا بشيخ.
Face da wani shehu.
عارف.
Arifin, masanin Allah.
تواتي.
Wanda zaka je wurin shi, kai zaka tafi, ba shi zai zo maka ba. Kai zaka tafi ka je ka zamna tare da shi, ka dinga mai hidima. Amma wannan shehu, wani shehu so shi fara kawo mana maganan tun farko: watlub murabbiyan khabiran nasihan kamila irfanin imaman salihan. In za ka nemi wanda kake son ya reno ka, ya zama mai tarbiyyatar da zuciyanka har Allah ya raba ka da wanga afatul qulub, ka same shi murabbiyan, yayi reno, khabiran, malami ne, nasihan, mai nufinka da alkhairi, ko mu ce mai maka nasiha, kamar yadda wanda wasu suka faɗi, sun ce wai mai nufinka da alkhairi, haka ne mai maka nasiha nawa ne? Domin mutum baya son ka da alkhairi zai maka nasiha? Zai abin da Allah ya ce da manzo, ya ce da annabi, ya ce inni aizuka, ina maka wazi ne. Ashe Allah ya rasu annabi do ya ce kuma addini, manzo Allah ya ce addinin nasiha. Kulna liman? Ya ce lillahi wa rasuli wal kitabi. Ga ya ce addini nasiha ne, kowa ya dinga yi ma dan wanshi nasiha. Ashe baka son dan wanka zaka mai nasiha? Shine almuslimu akhul muslim, musulmi na ƙwarai dan wansa ne musulmi. Don shi ba ka zama kana mai kuɓuta daga wanga musibu ba face ka je wurin wani, ka je ka nemi wani shehu wanda zai zama mai renonka ne, zai dinga duban halayen zuciyanka, ya san menene maganinsa. Ka je likita, ka je manya-manyan likitoci, mana hospital, ka ce a je a duba, a ce maka musibar zuciya, nasu gani sun sa wuka su yanka, an yi operation 10, 1000, wallahi ba ganin komai a ciki. Amma shi ka je ka nemi malami arifi sufi wanda ya fawwala al'amarinsa zuwa ga Ubangiji, shine zai sa ka cikin zikiri, albarkacin yawan azkaran da ya sa ka kana yi, ba don saboda komai ba, wai don ka kai ma wannan azkarai ba, a'a, domin gyara kanka, domin ka fita cikin mai ammaratun bisuwi, ka fita nafsul lawama, ka zo mutma'inna, ka zo mulhima, ka zo zakiyya, ka zo kamila, ka zo radiya, ka zo mardiya. Lokacin shi Allah ya ce maka ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli janna. Don shi dukkan mu nan, kamar wanne ya tambaya ya ce malam, shin wajibi ne kowa ya nemi shehu, ko mu je mu nemi, mu dole mutum ya nemi shehu ya zama da shi? Jawabin shine ba dole ba ne, amma ka zama ka yi makanka tunani, in kana tare da hasada, kana tare da girman kai, kana tare da walakantar da mutane, kana tare da karya, hasada, girman kai, ganin ka isa, to dole ka je ka nemi shehun da za ka kanka bashi. Malliku nafsaka fala tudabbir wa kun ka mayyitin dawaman tu'bir. To da haka za ka yi ka kuɓuta daga musibin nan na zuciya. Allah iya mana, Allah wanke mana zukatanmu. Dukkan iya wannan samu wannan kuɓuta shine muka mu riƙe, mu yi riko da tarikun nan na sufaye. Daga ciki muna tare da shehunanmu, Allah zai yi mana baiwa mu samu Allah ya raba mu da wanga afatul qulub. Mu lazanci azkaran mu da'iman, yanda wanda aka yi mana izini a kai muna yi, da ikon Allah za mu kuɓuta. Kuma ka saya kan wirdi ko wazifan da Allah ya sa ka karɓi a hannun shehu, kaji ya ce maka wannan fatun da karɓi ba bari har rayuwanka ta kare. Don ka saya kai, insha Allah, falasta tarbahu illa idza kunta dawaman taslu. Na'am, ba ka zo kana mai samun riba ba fi azat tariki illa idza kunta dawaman taslu, face ka dawama ko da yaushe kana ƙoƙarin gyara zuciyanka nan. To Allah ya sa mu dace baki ɗaya. Haza billahi tawfiq. Inda muka yi kuskure Allah shi yafe mana, dama kanana almajirai muke daga bakin ku a gaban ku. Inda kuma ka fada daidai, albarkacin malumanmu ne, shehunan mu da iyayen mu, Allah ya saka mu da alkhairi, Allah biya bukatunsu, Allah rufa musu asirin su, Allah maimaita muna. Haza billahi tawfiq wa ila waqtin akhar, yaf'alu Allah ma yasha, wa kullu amin wa antum bi khairin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa.